Yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya malalo arziki a cikinmu, Allah ya hore mama abubuwan hawa daban-daban. Yanzu an wuce keke, motan masu ake a wuce shi, motoci da motuna ga sunan muna ta hawa. Wannan 'yan uwa ni'ima ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mamu. Ba ni cewa masu shekara 40 ko 50 da ta wuce, munan ma da muke yara an yi lokacin da ba wai takarar moto ba, keke ma ba kowane gida bane ke da shi ba. Keke wanga velo ba kowane gida bane ke da shi ba. To kun gani Allah tabaraka wa ta'ala kenan waɗannan abubuwan hawa da muke ganin su muna ta hawan su da motoci da kekunan da abin da ma ya haiwa sama, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya hore mu musu. Ni'ima ce. Idan muka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara mamu abin da ma ya yi wannan. Idan kuma muka butulce, mi Allah zai?
ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijin ku yayi shela, Allah tabaraka wa ta'ala yayi shela da cewa har in kun gode ma Allah ni'imar da ya maku, to Ubangiji ta'ala ya ce la azidannakum, wallahi sai na ƙara maku. Allah ya maka ni'ima ta moto, ni'ima ta mota, ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ne za ka yi ma Allah godiya a cikin motan da ya baka? Ka te a hankali, ka tsara dokokin hanya. Wannan dokokin da muke ganin su ferouge, wani su tafi da wasu wane ne, da cewa ka bi hannun dama ko ka bi hannun hagu, ba wai turawa bane suka zo da su ba. Addinin musulunci shine yake karantar da mu waɗannan ka'idodin. Idan baka sani ba, akwai hadisin da ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ka'idodi da manzon Allah yake hiddawa na hanyoyi, da cewa hanya, wato in dai aka ce hanya ce, to ta zamo zira'i 7, yadda za a ba ɗan tahiya ƙasa, mun gane ko, yadda za a ba ɗan tahiya ƙasa damar wucewa. Ke ne zama wanda yake da abin hawa ba zai kaiwa ga wanda yake wato ɗan tahiya ƙasa ba. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi bayanin wannan. Kan mu ga waɗannan dokoki, wato duka wani sinyi sinyi da ake yi na bisa hanyar, yaro ne ɗan ƙararrami bai kai ya kawo ba, wani ma ƙahon shi wani yaron ba su kaiwa ga birkin mota, ya ɗauki moto da gudu, ko uban shi ya bar shi moto ya hito da gudu, ko kuma irin ɗiyan na 'yan lele a cikin gida, ba a damu ba da ya kai matsayin da zai hawa motan, yana da hankali, hankalin shi ya kai, sai a ɗauki abin hawa a bashi. Musamman wannan lokacin na jari hujja, kamar yadda waɗansu mutane suna nan wanda suka hito ana ce masa 'yan gwaita, 'yan yoro boy. Mutum ka gan shi ga ya taro gashi, ya buɗe moto, ya tado, bai damu da abin da zai tarbar gaban shi ba. A wannan lokacin duk abin da ya zo mashi to shi kenan, sai dai abin da Allah ya. To wannan 'yan uwa haƙƙi ne gare mu. Mun ce abubuwan hawa ni'ima ce Allah tabaraka wa ta'ala yi mamu. Kuma dokoki da muke gani bisa hanya ba wai aikin bature bane ba, Allah ne. In muka bi su mun ba Allah. Domin idan ka kiyaye, ka zo stop, feruji ta tsira ka tsaya, yanzu duk wanda ta baka can sai ya wuce hankali kwance, kai ma sai ka jira nan ne hatta baka, kai ma sai ka wuce. Kenan ka gani ka bi wannan doka, su waɗancan ka tsare musu rayuwarsu. Baka ce ka yi burile ɗinta ba, ka wuce ke ta ita feruji ɗin bayan ta tseda ka. Sannan shi kuma wancan wanda za ka zuwa ka je ka iske shi, ta ba shi taci ya wuce, ka rugo da gudu ka yi gaba da shi. Kaga idan ka tsaya ka tsare mishi rayuwar shi, ka bi doka Allah, sannan kuma ka kare rayuwarka, ka kare rayuwar waninka. To wannan yana daga cikin ƴan uwa kiyaye wannan haƙi babba. Mu kiyaye ma junanmu rayukansu, kada mu zamo mu ne sanadiyar salwantar rayukan ƴan uwanmu musulmi. Da yawa za ka gani wani yaro, waɗansu ma za su a cikin mota suke, wani yaron bai kallon abin da ke gaban shi saboda tsawon shi bai kai ba, in ya hau bisa bolam ɗin mota ɗin bai iya hangen abin da ke gaban shi. Amma uwayen shi sun ɗauko mota sun bashi, saboda mota tasu tana da takardu, tana da assurance, tana da kaza, ba su damu ba. Saboda su yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su arziki, bari su ma Allah tabaraka wa ta'ala godiyan maye.
Su ce Allah ga mu mun hito, ka yadda za ka yi. To ‘yan uwa, wajibi ne gare mu mu kiyaye wannan.
نعم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida.
يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na'am. ‘Yan uwa, masu ɗauka abubuwan hawa suna gudu na wuce iyaka a cikin gari, da mun san haɗarin da ke da kwai a cikin kashe rai ba tare da haƙi ba, ran da Allah tabaraka wa ta'ala yi, da mun san wato tattali da Allah tabaraka wa ta'ala ne yi na azaba a cikin duk mutumin da ya kashe ran mumini, to lalle da yawan ɗinmu da sun wato wa'aztu game da abubuwan da ake gaya masu. Da duk wanda ya ɗauki abin hawa zai bi shi a hankali, za ka bin wannan abin hawa a hankali har Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke ka lahiya.
نعم.
Ubangiji ta'ala ce wa man yaqtul mu'mina.
يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na'am. Ubangiji ta'ala ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida, duk wanda ya kashe ran mumini da gangan, yana daga cikin ganganci ka ɗauko abin hawa ka watso shi da gudu yadda duk abin da ya gitta maka ba ka iya riƙe abin hawan nan.
نعم.
Birki wannan ana unhwani da shi ne lokacin da kake tahiya a hankali, amma in gudu ya wuce iyaka ko ka waiwayi birkin abin hawanka a wannan lokacin bai maka unhwani, saboda ko ka taka shi sai ka isar ma abin da ke gabanka, saboda gudun naka ya wuce iyaka.
نعم.
To Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya kashe ran mumuni da gangan fa jaza'uhu jahannam, sakamakon shi shine wutar jahannama, zai shiga wutar jahannama khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Wannan magana da yawa daga cikin fuqaha, malaman tafsiri, daga cikin sahabbai, daga cikin malamai na tabi'ai sun yi bayani wai ita wannan khalidan din yayi ne take, duk wanda ya kashe ran mumini zai dawwama ne a cikin wutar jahannama dindindin kamar yadda mutumin da ya bauta ma gunki zai har in ya mutu bai tuba ba, ko a'a wannan khalidan din Allah tabaraka wa ta'ala ya gaye ta ne dan saboda a tsawatar da mu, a tsoratar da mu game da rayukan ƴan uwan musulmi. Abdullahi ibn Abbas ɗaya daga cikin malaman tafsiri daga cikin sahabbai, shi mazhabin shi Abdullahi ibn Abbas bisa kan abin da ya ce akan shi da cewa duk wanda ya kashe ran mumuni da gangan zai dawama a cikin wutar jahannama. To waɗansu malaman suka ce a Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wannan ne domin a tsawatar da mu, mu tsare ma junanmu rayukansu, domin ita rai wata abu ce tsararra, abu ce tsararra.
نعم.
Ba ku ji ko irin wannan masu mulkin demokradiyya ba a cikin constitution ɗin yadda suke cewa da cewa rayuwar ɗan adam a cikin constitution wannan, misali constitution ga namu na Niger, a cikin shi akwai ayar dokar da ta nuna cewa rayuwar ɗan adam tsararra ce.
نعم.
Ita gwamnati wadda take mulkin ka ta ɗora ma kanta wajibi sai ta tsare maka rayuwarka.
نعم.
Duk abin da zai zama sanadiyar salwantar rayuwarka, ita gwamnatin ta rubuta a cikin wannan kundin nata na tsarin mulkin ta cewa za ta tsare maka rayuwarka. A demokradiyyance kenan.
نعم.
To a musulunci Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana da cewa duk wanda ya kashe mumuni da gangan dan wuta ne, zai dawwama a cikin wuta. Wa ghadiba Allahu alai, Allah tabaraka wa ta'ala yayi hushi da shi. Wa la'ana, Allah ya tsine mai albarka, ya ɗebe mashi albarka. Al-ittirad an rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, Ubangiji ta'ala ya kore shi daga rahamashi. Ka san in ba mu ce ba Allah ya ɗebe mashi albarka, wasu ba su ga in muka ce Allah ya la'ance shi, wani sai gani kamar abin mai sauƙi sauƙi. To Allah ya ɗebe mashi albarka, ya tsine mai albarka, shine kore mutum daga rahama Allah tabaraka wa ta'ala, a sha makance shi daga shiga aljanna.
نعم.
Wa adda lahu azaban azima. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala, ku diba duk narkon nau'ika na azaba da aka mashi, sai aka ce kuma an mashi tattalin wata irin azaba mai girma. Mutumin da zai hawa abin hawa ya rugo da gudu, ya buge mutane, ya kashe rayuka, ya lahanta wasu, ya maida wasu guragu.
Saboda mafi yawan mu mun zama 'yan rishin kunya, ba mijin kunya Allah, ba mijin kunyan manzon Allah, ba mijin nauyin uwayenmu, ba mijin nauyin mutanen unguwa. Kawai wai kowa abin da ya gan dama shine yake yi. To yana daga cikin haƙƙi 'yan uwa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ɗora mu kiyaye ma 'yan uwan mu rayukansu. Na daga cikin kiyaye ran abin hawa, in ka ɗauke shi ka tai a hankali. Kai matashi da kai nike, kai ne nike kira, mu kiyaye. Ni'ima ce Allah ya yi mamu. Idan ba mu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya amshe ni'imai. Sai Allah ya amshe ta. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la zawali duniya ahwanu inda Allah min qatl imri'in muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta gushe, a rasa duniya, 'yan uwa, duniya gaba ɗaya a rasa ta, da arzikin da gulagulan da fetur ɗin da duk abin da aka ashi. Manzon Allah ya ce a rasa duniya gaba ɗaya shine mafi sauƙi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala game da a kashe ran musulmi guda ɗaya. Game da a kashe ran musulmi guda ɗaya ba tare da wani haƙƙi ba. Irin gudun da muke na ganganci, kawai ka ɗauko moto ka buge tsohon mutane, daga nan ya zama shikenan ya rasu. Sabida ganganci, sabida lalaci, sabida rashin kunya wadda muke takama da ita a cikin wannan zamanin. To wajibi ne gare mu, yana daga cikin haƙƙi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu. Haka na hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi na ƙwarai, musulmi na gari, ingantaccen musulmi na kirki shine wanda musulmi 'yan uwan shi suka kuɓuta daga hannuwan shi. Musulmi na gari kenan, 'yan uwan shi musulmi sun kuɓuta daga cutar hannuwan shi, bai cutar da su da hannuwan shi, bai bugun su, sannan kuma ba zai ɗauki abin hawa ba ya rugo da gudu, gudun da babu wato iyaka a cikin shi. To wannan shine musulmi na gari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ƴan uwan shi musulmi sun kuɓuta daga hannuwan shi. Kenan in ka ga yayi wani abu, to yana daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce a mai da raddi a cikin shi. Amma dai ka gan shi da abin hawa ya taho yana gudu, irin gudun da babu iyaka cikin shi, musulmi na gari bai yin wannan. To da haka ƴan uwa, muna kiran junanmu mu tausaya ma rayuwarmu. Haƙƙi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu. Rai da muke ganin ta wata abu ce mai tsada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Mu kiyaye ta, mu tsare ta, mu tabbatar mata da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a tabbatar mata da shi na wato haƙoƙi. Idan ba mu yi wannan ba, muka ce haka nan samu ci gaba da irin wannan rayuwar, to za mu je lahira gaban Allah tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya kama mu da wannan narko na azaba wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mamu alƙawarin shi a cikin littafin shi mai girma. Da haka nan wannan kira musamman ga matasa, matashi na gari na kirki wanda yake neman ya gama da duniya lahiya, wato shine matashin da zai tashi a cikin unguwa da halaye wanda suke nagari, matashin da yake shin nauyin mutane, ya mutunta uwayen shi, sannan kuma ya zamo ya mutunta mutanen unguwa. Duk mutumin da yake jin kunya Allah, kunyan manzo sallallahu alaihi wasallam game da abin da manzon Allah ya gai, to lalle ba za ka samu shi da irin wannan ɗabi'a ba wadda za ta zama wato sanadiyar salwanta wani rai daga cikin rayukan 'yan uwa musulmi. A shekara bajel nawa ake yi, ko ko rafar ko ko bilan nawa ake yi na irin haɗarurruka wanda ake samu da yawa daga cikin waɗannan harkar da ake samu saboda rashin kiyayewa mu ce akan tuƙi, rashin kiyayewa mu ne akan ƙa'idodi na hanya. Ban damu ba nan da abin da ke gabana, balle wata akuya ko wata tinkiya ko wani ƙwaro da ya zo wucewa, ran ma ɗan uwana musulmi ban ɗauke shi komi ba. Haka nan ne wato lisanil hal ɗin mu yake nuna mamu. In ka taho da abin hawa kana gudu, kana cewa ni duka rayukan mutane na ɗauke su banza.
Ba wani rai wanda yake da kima wurina, da haka abin da na gan dama shine zani. Wannan ta yadda kake kana gudun da haka nan ne take nunawa.
نعم.
To a cikin shekara nawa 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 ne ake yi na ba da wato bajal na haɗarurruka wanda ake samu, wanda kuma duka sanadiyar irin mugun tuƙi wanda muke yi, 'yan uwa. To wajibi ne gare mu 'yan uwa musulmi mu kiyaye, matasa mu kiyaye. Ni'ima ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mamu. Idan muka tsare ta da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to Ubangiji ta'ala ya yi alkawali, wato sai ya ƙara mamu, sai ya tabbatar mamu da wannan ni'ima. Na ko daga cikin abin da yake jawo gushewar ni'ima, ko arziki ke gare ka, ko wasu wato taskoki ke gare ka na arziki, na daga cikin abin da zai sa wannan arzikin gaba ɗaya ya gushe shine saba ma Allah.
نعم.
Taka haƙoƙin ƴan uwanka musulmi, baka damu da kowa ba. Wannan dukka muna da su.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Na'am. Yudha'af. Ubangiji ta'ala yana cikin yabon mutanen kirki wanda ya yarda masu da suna Ibadur Rahman, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala nagari.
نعم.
Na daga cikin sufofinsu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a cikin wannan sura ta Suratul Furqan shine ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar.
نعم.
Su ne waɗanda ba su kiran Allah Tabaraka wa ta'ala da wani, ba su shirka, ba su kafirci. La yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba su kashe ran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kashe ta sai da gaskiya. Yana daga cikin ran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana a kashe ran dan uwanka musulmi wanda ga yanan bisa hanya yana tafiya, kawai ka taho da abin hawa ka yi gaba da shi. Aya ta gaba cikin Suratul Nisa'i, Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.
نعم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله
Sai Ubangiji ya ce ni wa man yaf'al zalika udwana wa zulma
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
wa kana zalika. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani,
نعم.
la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ciki dukiyoyinku tsakaninku da ɓanna.
نعم.
Malaman tafsiri suka ce daga cikin wato malaman daga cikin sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbas, kada ku ciki dukiyoyinku da ɓanna shine cin dukiya ta hanyar riba, cin dukiya ta hanyar rashawa, ci hanci, duka wannan da kuma hanyoyi na yaudara, hanyoyi na cin amana, hanyoyi na danniya.
نعم.
Allah Tabaraka wa ta'ala kira masu imani ce kada ku yi haka.
نعم.
Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda mu ci dukiyoyin junanmu shine sai ta hanya ta kasuwanci, kuma kasuwanci wanda na ka yarda na yarda. Ka zo da abin sayarwa a kasuwa, ni na zo saye, na taya, ka amince da tayin nau, ka sallama mani, na baka kuɗi, ka bani abin da na sayi. Ka gani an yi shi akan tarad, kenan an yi shi akan yarda. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in ya zamo ta hanyar kasuwanci ne kuma tare da wato yarjejeniya da yarda tsakaninku. Sai Ubangiji ta'ala ce wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku, kada ku kashe rayukanku. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran mu a cikin wannan aya da cewa kada mu kashe kawunanmu.
Na daga cikin kashe kawunanmu abinda muke bayani kan shi shine wato irin abubuwan da uwaye suke suna ɗaukar abubuwan hawa suna ba yara 'yan ƙanana. Yaro ɗan ƙarami wanda bai kai ya kawo ba, wanda bai iya riƙe abin hawa, sai ya taho da abin hawa da gudu. Gashi ɗan ƙararrami, ga abin hawan ya mai nauyi, gashi bai iya tsaida shi, kuma gashi gudu yake. Kaga akwai matsala. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku. Inna Allah kana bikum rahima. Ubangiji ta'ala ku sani shi wa Allah mai jin kai ne akan ku. Dan me zaka ɗauka abin hawa ka rinka gudu a cikin unguwa, a cikin santoci na gari, saboda kai kayan moto ko kayan mota? Bayan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi da ya halicce ku mai rahama ne a gare ku, yana son ku, yana jin kanku. Ubangiji ta'ala ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulma, duk wanda ya saki ya aikata haka, ya ɗauki abubuwa ko da ba moto ba, ko da ba mota ba, duk abin da zai zamo sanadiyyar salwantar rayuwar ɗan uwanka musulmi, wala makami ne, wala wani abu wanda yake zama abin nan yana yin kisa kuma da gangan. Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya aikata haka yana udwana wa zulma, yana mai ƙetare iyaka, yana mai ta'addanci, yana mai cewa shi bai jin kunya kowa a cikin unguwa, shi zaman kan yake, shi ba mai bashi komi. Ubangiji ta'ala ce kuma dan zalunci, udwanan wa zulma, dan ƙetare iyaka, dan ta'addanci, wa zulman kuma dan zalunci, ya cuci dan uwan shi musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala ce fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi a cikin wutar jahannama, zai shiga wuta. Duk wanda ya aikata irin wannan aikin, Ubangiji ta'ala ce zai shiga wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ka a cikin wuta dan sabida wani zunubi, wata kaba'ira babba da kai a nan cikin wato Maradi. Ubangiji ta'ala ce wannan abin mai sauƙi ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda ma yayi wannan Allah tabaraka wa ta'ala yayi shi, babu wani abin da yayi biyo baya. To kenan da haka ƴan uwa, wajibi ne gare mu mu tsare mu junan mu rayukansu. Akwai wata tsiya da matasa suke yi. Kasu yanzu fadodi ke da kwai a cikin ungoyi daban-daban. Wai su fadodin kawai na musiba ne, na tashin hankali ne. In hada ya tashi ai hito na hito, wanga ya ɗauko kwashe, wanga ya ɗauko wuka, wanga ya ɗauko kabul, wanga ya ɗauko wani macamiki, wanga wai kawai shine ci gaban. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo wata rana a cikin kasuwa, sai ga wani mutum ya ɗauko wuka ya taho da takobi zare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mashi riƙe nan ne, ya ce da shi wato ya riƙe wajen tsinin wuƙai, saboda cikin kasuwa ne, wani na bayanka, wani na gabanka, wani yana iya tunkuɗo shi, ka taho da wuƙa tsini hidde, kaga yana iya kawo makaro. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hani game da a hito da wuƙa babu wani abin da ya rihita. Manzon Allah ya hana ko ka tawo bisa santa da adda kana yawo da ita haka nan zuwarai ba tare da kasa ta cikin kubanta ba. Manzon Allah ya hana wannan saboda cutar ƴan uwanka musulmi ne, ta damu waɗansu mutane da hankali ne. To ba ka kai ga jikin mutum ba, ba wai waɗa ya tashi ba matsayin ku kuna ƴan fada ko ƴan gwaita kuke ko kuma ƴan yorubai kuke ko kuma ƴan suwane ne, ba wannan ba ma. Ka tada ma ɗan uwanka musulmi da hankali, shari'a ta hana. Mutumin da zai tahowa da moto ku cikin unguwa, duk wanda ke zamani sai ya tada kanshi ya gani wai wane ne. Mutane suna cikin wani sha'anin, suna cikin wani tsarinsu, kai ka taho da moto da gudu sai ka nuna kanka, to ka yi haramu, ka cuce su, sai Allah ya saka musu. To da haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu daidaita, mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan muka gyara sai Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wace?
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون
Ubangiji ta'ala wato a cikin wannan ya yi kira ga masu imani kamar yadda muka yi bayani da cewa babu ta yadda za a yiwa wato mu samu dukiyoyin junanmu sai ta hanyar yarjejeniya, ta hanyar yarda. Har inda Allah tabaraka wa ta'ala ya zo yana mamu bayanin da cewa kada mu kashe rayukanmu. To wannan yana daga cikin haƙƙi, ‘yan uwa, haƙƙi ne daga cikin huquq wanda muke da shi, wato ni ina da shi gare ka, kai ma kana da shi gare ni, kowa yana da shi ga ɗan uwan shi musulmi. Mu kiyaye rayukanmu, mu bar taƙama fitina da tashin hankali da dawada ya tashi cikin unguwa, kowa sai ya ɗauko makami yana neman ya samu ɗan uwan shi. Wannan ba rayuwa bace ba, ba ci gaba bane ba, wannan ta'addanci ne, lalacewa ce. Hatta wato waɗansu addinai irin Yahudanci da Kiristanci ba su yi umarni da wannan ba, ba su yarda da wannan ba. Yadda da abu ya tashi kai ka ɗauko makami kana neman ka samu ɗan uwanka. Kenan wajibi ne gare mu mu kiyaye, mu yi zama zama ingantacce, mu tausaya ma junanmu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tausaya mamu, ya malalo mamu arziki. Ku diba yadda zaman banza ya same mu, zaman banza, zaman kashe wando, ku diba yadda muke yin shi. Babu aikin yi, ka tashi da sahi babu abin kari, da rana babu abin da za a ci, da daddare babu, kana son ka ɗan kwalliya babu 'yan kuɗin sayan kaya, bala'i ya turo. Kuma kullum neman fitina muke, neman tashin hankali ya zo shikenan in ɗauki makami in soka ma wanga, shikenan a kai ni komisarai, a kai ni gendarmerie, a kai ni gidan kaso, a kile. Uwayena suna neman abin da suka ci, ni ban ba su ba, ban taimaka musu ba, kuma na ƙi kwantar musu da hankali. Kullum sa su nake cikin tashin hankali. ‘Yan uwa, wannan yayi daidai ne wannan? To da haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne gare mu mu gyara, mu kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala zai taimaka mu in muka yi haka, sai Allah ya malalo mu arziki. Kana matashi, Allah ya malmala ma kuɗaɗe, ya malmala ma kwanciyar hankali, ya malmala maka motoci. Kai ‘yan matan masu wadda kake so zaka ɗauka ka aura. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.